Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Yadda mai gabatarwa ta faɗa, mun ɗauki lokuta muna yin wasu nasihohi ga 'yan uwa mata. Nasihohi ne da muka rairayo su wasu daga cikin nususu na shari'a, daga cikin nassoshi na shari'a, wasu kuma daga cikin asar, maganganu na magabata na hikima, wasu kuma daga cikin tajriba yau da gobe. Dukansu kuma manufar faɗarsu shine ya mata za su zauna lafiya. Mu gane mafi yawan lokaci gidan aure yana da wata alfarma, Anty Lami, da wanda ya kirki da wanda aka wa kirki ko, to wanda ya kirki shine da riba, saboda kowa zai girbi abin da ya shuka ne. Saboda haka kada ki ga an baki shawari, in ji ta Hausar waɗannan mutanen, an baki shawari, wai ki ga kamar an tsananta miki ko sun miki yawa. A'a, ke ce da riba. Mai ruwa shi adda kifi. Wallahi gidan aure kamar duniya ce mai zaman kansu. Wanda ya zama nagari, faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man zalla fa inna ma yazillu anha. Wanda ya shiri kansa ne, wanda ya ɓata kansa ne. Man amala salihan fali nafsihi, wanda ya aiki nagari kansa. Saboda kuma duk shawarwarin mata idan sun bi su, za su ga shawari ne waɗanda ke za su fara amfana kafin su amfani waninki. Da yawa daga cikin larura da ake shiga har a ta kai ga mace ta zamo ta samu depression, wallahi rashin fahimtar waɗannan shawarwarin ne. Idan kika fahimci matsalarki zai zo miki da sauƙi duk wani abu da zai same ki na rayuwa. Yanzu misali Anty Lami, yadda muka faɗa a farkon satin nan a cikin shirye-shiryenmu, akwai da yawa mata da suke shiga damuwa saboda mazansu sun wofantar da su, ba sa wai kula da su ko ba sa ririta su. To amma wacce ta bi shawarwarinmu sai ta gane namijin da take sa ran ya ririta ta bai fahimci ma ya ake ririta ba ko bai sani ba. Da yawa akwai waɗanda yanzu misali a satin da ya gabata ko wani abu makamancin wannan, ai akwai sanda muka yi za mu zo nan gurin na makara, Anty Lami. Kina nan kina bambami da na zo da na gaya miki ai gashi ƴar ƙanwar mu ta rasu muna kabari, kuma sai kika canja bambami kika koma kuma jeje da alhini. To akwai lokacin da wanda kake sa ran ya taimake ka, ko ke mace da kike sa ran wai miji ya tausaya miki, a gurinsa ke mai laifi ce. A gurinsa matsalan nan da kike ganin matsala ce ba matsala ba ne, jahilci ne da hauka ne, rashin hankali ne na mata. Kuma kike sa ran ya zo ya ce wai zai magance miki wannan matsala. Wani kuma ya yarda matsalar ce, amma haƙiƙanin gaskiya shi bai kai ta kai matsalar da za a damu da ita ba. Shi yasa da yawa maza za su zo su ce wai dan nai kaza, ko mace ta ce wai dan nai wa mijina kaza. Shi a gurinsa matsala ce kambamemiya, amma ke a gurinki ba matsala ba ce, ko ke a gurinki matsala ce. Saboda haka manufar shawarwarin duka shine mace ta fahimci meye matsayinta a mu'amala da mijinta, ta fahimci meye manufar mu'amalar, ta fahimci ya za ta samu ribar abin da take so. Sannan na uku ko na ƙarshe, ta fahimci ma me take so. Jiya mun faɗa a shirin zawarawa, Anty Lami, da yawan mata ba sa gane me suke buƙata a gidan aure. Wallahi Anty Lami, in kika samu 'yar shekara 60 ko 70 da 'ya'ya ko, da za a dawo mata da gobanta yau, da abin da ta yi a jiyan nan, da za a dawo mata da jiyan ta yau, wallahi da abin da ta yi a jiya ba za ta yi 1/10 ba. Ta yi faɗa a kan abubuwan da ba ta buƙata. Yanzu ta zo wata matsaya, Anty Lami, da kin san abin ta zo ta yi haƙorin hankali ya fito mata. Ta gane me nake buƙata. Maganar da muka taɓa faɗa a baya, mata suka yi ta dariya har da wasu mazan.
Muka ce ta yi faɗa a kan miji, ta je gun boka, ta yi faɗa, an yi dambe da, amma yanzu mijin yana nan, in aka ba ta 2,000 sai ta ba da shi.
Sosai kuwa.
Ya ishe ta.
Ya ishe ta. Allah ya sauke.
Ba ta buƙatar ta ɗaga ido wata wallahi ta gan shi. Kuma wallahi bai taka mata ba, bai ɓaran mata ba.
Ƙwarai, lokaci ne.
Amma bai da rana yanzu a gurinta. To kin gani ko shi ya saka amfanin shawarin da muka ba su shine ta fahimci me nake buƙata. Wani abin da take faɗa a kansa wallahi ɗan gajeren abu ne. An bar kishiyarki unguwa, ke ba a barki, ikon Allah. To sai me?
Shi a ca za kishiyar ce za a ce ya fi son kishiyar.
To shikenan, yanzu ya zo taran yanzu miji ya mutu, gashi nan ma fita babu ma ƙaidi. Ko kuma yana nan kun tsufa, fita ba ƙaidi.
Ba sosai.
Duk unguwar fita unguwar kuma ya zama miki bai da alheri. Kuma ta fita saboda wata buƙata. Akwai matar da na taɓa baki labari a irin wannan bambamin. Kishiya ta fita yau, gobe ta fita, jibi ta fita, ita ma ta dasa mayafi ta fita, ya ce to ke ma ki je inda ta je.
Taɓi.
Sai ta fita ta dinga juya maganan nan, ashe sakin kishiya aka yi.
La ilaha.
Kuma aka tafi gurin malamai wai su fassara, wai da ya ce ta je inda ta je ita ma sakin ya hau kanta. Malamai suka ce ya hau mana, sai dai in wani bayanin zai.
Tunda shi ya san ai saki yayi.
Wata wallahi bata san wannan fitar da kishiyar take ta masifa ba ce, ta faɗa ce. Tunda akwai namijin da wani saboda ɗabi'ar ɗaya matar baya so ta gane yana da matsala da ɗayar.
Da ita sai ya ta ɓoɓɓoye.
Zai ta ɓoye matsalar har sai ta kai inda ba ta ɓoye ba.
Mu kuma sai mun yi ta ƴar canke da neman faɗan da dole sai babu ruwanka.
Sai ta da shiga abin da babu ruwanta. Mun gaya wa mata muka ce maza suna da shafuka da yawa a rayuwarsu yadda mata suke da shi. Anty Lami, namiji yana da shafinsa shi da iyayensa, shafinsa shi da ‘yan uwansa, shafinsa shi da iyalansa, ku kenan mata, shafinsa da kasuwancinsa, shafinsa da abokansa, shafinsa da pleasure ɗinsa.
Ta abokai.
Ina zai yi walwala, shafinsa shi da dukiyarsa. Idan kika tsaya a iya shafin ki, uwa mai albarka, ragowar shafuka za su dawo gurinki. Za ki zama ke ce referral chapter. Ke gurinki za a dinga dawowa akan matsala. Amma in kika ce sai kin shiga wa'incan shafuffukan, chapter ki za ta zama empty, ba a damu da ke ba. Ki bar shi yayi mu'amala da wanda duk mu'amala ta haɗa shi da shi, ke ma ki tsaya akan takin mu'amala. Amma ki leƙa can sai kin gaya kishiyarki, ki leƙa sai kin gaya yau babarsa, babu ruwanki. Ke ma kina da irin wannan shafukan. Idan mijinki ya matsa sai ya shiga mu'amalarki da 'yan gidanku ko da danginku ko da social mediyanki ko da 'ya'yanki ko da waye, wallahi addabarki ne. Addabarki zai lalata miki rayuwa ne. To shine hikimar shawarwarin. To bayan mun gama ne sai muka ce kuma za mu yi maza albarkacin kaza.
Menene? Kada yake shan ruwa Eh, na kasko kuma ba.
Ƙadangare zai sha ruwan kasko. Sai muka ce tun ai ba a zuba ruwan kaskon danshi.
Ƙwarai.
Kin ga?
Eh, ai shi Shi yasa ai aka ce zai sha albarkacin kaza.
Ba a zuba danshi. Eh, saboda ita ake zuba kaskon ba. To shine sai muka ce za mu ba su su ma 'yan shawarwari, mu ba su koda guda 20 ɗin ne su ma ko 10, gwargwadon dai abin da
Na alheri Ya sawwaƙa.
Ya sawwaƙa. So sannan sai muka faro daga shawarar daga bakin da baya ƙarya. Wanne ne bakin da baya ƙarya? Bakin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ce wace nasiha annabi yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Aba Hurairata. Aba Hurairah ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama istausu bin nisa'i khaira. Ina godanku, ina muku nasiha, ina jan hankalinku dangane da mata ku zama masu alheri. Saboda haka duk wanda zai mu'amala da mace, wajibi da yake kansa ya kalli Allah ya nufe ta da alheri. Zan aure ta don na ci ubanta, babu wannan a addini. Zan maganinta, babu zan magani a addini. Yanzu wannan mai belin tafi annabi ne. Annabi ne ya tsaya yake belin matarka a gurinka, ba matarka ba, duk mace. Ya roƙe mu yake cewa istausu bin nisa'i khaira. Yake cewa ya ku mutane na, treat woman with kindness. Treat woman kindly. Da Allah yake roƙo ku, yake cewa da Allah ne muku wasici, ku yi mu'amala mai kyau da mata, ku yi musu alheri. Istausu bin nisa'i khaira.